Kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa gwamna.
Ba a sa guda a gwamna ya iso, gamji ne jirgin mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana Ogan zuba ruwa. Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana Ogan zuba ruwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin Dimokuraɗiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. A shirin na yau na musamman ne domin muna karɓar bakuncin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa, Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega. A ranka muna barka zuwa.
Ina godiya, Malam Abdulkadir. Masha Allah.
Ranka za mu so Na, za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare ka akan wasu abubuwa guda huɗu da za mu tattaunawa a cikin wannan shirin.
Karim kai nake son in ci. Masha Allah.
Abu na farko, a jam'iyyar ku ta PDP, gwamnonin jam'iyyar PDP suna ficewa daga jam'iyyar suna koma jam'iyyar APC. A wannan me yake nunawa? Yana nuna jam'iyyar PDP ta kama hanyar mutuwa ne, ko dai ku a nan jihar Zamfara yaya shirin yake ko kuma yaya abin yake?
To, har a ƙasa ɗin jam'iyyar PDP tana nan lafiya lau. Yadda duk san jam'iyyar PDP kake hangen tana da nata matsala, haka kowace jam'iyya tana da tata matsala, kuma matsala ce ta musamman har APC ɗin. Abin da ke faruwa kuma na a ce gwamnoni suna ta hita PDP, wato talaka in ya harzuka ya so canjin gwamnati, wato duk waɗanga kwashe gwamnoni su koma jam'iyya guda bai ceton wannan gwamnati. Abin da ake zargi shine gwamnati ce ke irin waɗanga surkulle ɗin, suna jan ra'ayin gwamnonin. Abin zaban mamaki a ce irin waɗannan manyan mutane ake jan hankalinsu. So ana cewa biliyoyin kuɗi ake musu alkawari, ko kuma matsalolinsu an san su, ruhin asirinsu, su taho su yi tafiya tare da gwamnati. To a Zamfara mu ba mu da wannan matsalar, don Dauda shi baya da kashin da zai ɓoye. Ka gane ko? In kana da ɗan kiran kashi ne za ka yi ta ƙoƙarin a sirranta. So a taƙaice, kuma taruwar gwamnati, don mun ga lokacin Goodluck yana da gwamnoni 22 waɗanda suka yi endorsing ɗin shi, amma za a ga cewa an haɗe zaɓe. Yanzu gwamnonin da suka, jihohin da suka zaɓi Tinubu 12 ne, amma lokacin nan APC na da gwamnoni 20, suna da jihohi 20, amma 12 suka ci. Sa'annan Peter Obi da bai da jiha ko guda ya ci jiha 11 da Abuja. Ka gane? Saboda haka ba wai gwamna ba ne, ba shi ka cin zaɓe ba. In dai har talaka ya yarda da cewa yana cikin wani hali, yana cikin buƙatar canji, to yana kare gwamnati. Ba yawan wannan gwamnonin ba ne. Halin da talakan jihar Zamfara, abin nan, talaka yake ciki a Nigeria, wancan lokacin da Buhari zai kada Goodluck, abin da ake cewa ai talaka ya san halin da yake ciki, wato jiki magayi. A wancan lokaci abin da talaka ke sayan buhun dawa 3,000 zuwa 5,000 matuƙa. Abin da ke sayan shinkafa wagga da ake ce ma 'yan gwamnati 7,000 zuwa 8,000 matuƙa. Amma lokacin da Buhari ya taho ake ganin cewa, don shi ke cewa jiki magayi, ku sake zaɓe ne ku dawwama cikin halin da kuke ciki. To da aka zaɓe shi sai da buhu ya kai 40,000, 38 zuwa 40 kamin shi ya bar gwamnati. Wato abun ya lunka so biyar. To lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu ya arshi ƙasar nan, ya jaye tallafin da ake ma naira a shigo da kaya su yi sauƙi ga talaka, ya jaye tallafin man fetur, abin da ke sa a ɗauko kaya daga nesa cikin sauƙi ba da tsare ƙwarai ba, kaya su yi sauƙi. Jayewar wannan cikin watan da Tinubu ya hau mulki, Abinda Buhari ya bari 40,000 na shinkafa ya koma 80,000 zuwa sama. Saboda haka maganan ma a ce matalaka jiki magayi bata ko taso ba. In dai wace lokaci yana sayan shinkafa 8,000, aka ce mai jiki magayi, ta koma 40,000, ya yi niyyar ya hana APC ta kawo mulki. Domin don haka nan ne Peter Obi bai da jiha ko guda, ya samu jiha 11, ya samu Abuja. PDP da ke da 14 suka samu 12. Shi kan shi Tinubu, shugaban ƙasa na Buhari, bai ci mai jihar shi ba. Duk gagaruman gwamnonin jihar Arewa ba su ci mashi jihar su ba. Kaga El-Rufai bai ci mai jihar Kaduna ba, Ganduje bai ci mai jihar Kano ba, Abdullahi Adamu, Sanata Abdullahi Adamu, shugaban APC na ƙasa, bai ci mai jihar shi ba. Sa'annan shi bai ci jihar shi ta Legas ba. Ka gane? So za ka cewa ba wai maganar gwamna ba ce, ba gwamnan APC ke Legas ba, gwamnan da Tinubu ya aza. So talaka ba ruwan shi. Magana ka tara gwamnoni ka ci zaɓe ba ta taso ba, tunda da Goodluck ya ci zaɓe, inda gwamnoni ke cin zaɓe. Amma abin da ke halin talaka, musamman na a yankin mu na arewa maso gabas, abin nan, arewa maso yamma, akwai matsalar tsaro. Bola Ahmed Tinubu ya muna alƙawalin kawar da matsalar tsaron nan. Shi adda sojoji, shi adda 'yan sanda, shi adda jami'an tsaro masu horo na ƙwarai, masu makamai na ƙwarai. Ka gane? Su adda motocin ga kunkuraya da jiragen sama. To amma bai cika alƙawalin ba, saboda gwamna abin da ɗaya zai yi ta yi doddoha gwamnatin tarayya ta bungulo sojoji a yaƙin ga a ƙare shi, bai cika ba. Sa'annan talakan nan ya san lokacin nan na Buhari ya so ya wuncile ga gwamnatin, saboda shinkafar da yake saye 8,000 farkon mulkin, lokacin da Buhari zai hau mulki, ta kai 40,000. Ya ɗauki matakin har Buharin bai iya cin jihar shi ga fatin APC ga zaɓen shugaban ƙasa. Ka gane? So kaga in wannan ne, kaga an yi baya ba zani. Ka gane? In dai ana dogara da cewa a ta jan abin nan, shi talaka ba mahaukaci ba ne, in ya ji halin da yake ciki. Kuma mu da ke adawa ba za mu hasa gaya mu talaka ba, Bola Ahmed Tinubu da ya bungulo isasshen sojoji da jami'an tsaro, 'yan sanda da ya kamata an ka tunkari wanga yaƙin, horonsu ya fi ƙarfin wanda ya koya ma kan shi riƙa bindiga daji da an kai ƙarshen su. Wato ko da zuba sojoji an kai isassu, to sai kaga an iya yin noma. In ya zama cewa duk kilomita 10 akwai soja 50 tsakanin gari wa gari, ya san da cewa lalle an ba waɗannan sojoji umarnin su ɗauki matakin hana ga matsalar, to ba wanda zai gwada, saboda ya san zai rasa ran shi. Dama ana sana'a ne in tana da riba, in ba ta da riba barin ta ake. Saboda haka wanga laifi na kasa, ko da yake shi shugaban ƙasa ya yi alƙawalin za a kaiwa da matsalar tsaro wannan shekara 2025, ministan tsaro na ƙaramin ministan tsaro ya faɗi haka, babban ministan tsaro ya haɗi haka, hafshan hafsoshi na soja da rundunar 'yan sanda duk sun faɗi cewa shugaban ƙasa ya ba da umarnin, kamar yadda shi Nuhu Ribadu ya yi bayani, duk jami'an tsaro su yi haɗa ƙarfi da ƙarfe a kai ƙarshen wannan matsalar, domin ya san bai da abin da zai gaya ma irin jihar Zamfara na ta zaɓe shi in dai tana cikin matsalar tsaro, shi adda soja, shi adda 'yan sanda. Tunda an san abin da gwamnan su ya yi, tashi faɗin da ya yi maya ta kai shidda wurin hafsoshin soja, ko sun ma zo na hasso biyu, hafshan hafsoshin soja ya
dama magana wannan magana ka so mashin, kun gamsu da umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar cewa za a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro a cikin wannan shekara?
Ai ƙwarai da gaske, inda gaske suka yi. Ai bai yiwuwa ya zama cewa a bungulo sojoji kaga har ana iya yin laihin. In an bungulo sojoji, na ce maka tsakanin kowane gari mai kilomita 10 tsakani akwai kunkuru, akwai soja 50. Ka san da cewa an kai laihin ga cikin minti 5 an sanar a taro ka kai mai laihi. Bari za kai. Kuma in ya zama cewa ribar ba ta abin nan, in sana'ar ka noma, wallahi za ka ka ci gaba da nomanka. In kiyo ne, za ka ci gaba da kiwonka.
Za ga cewa ba sai har an kashe ɓarayin ba. Kuma an hito musu da hanya ta cewa suna da safe corridor wanda duk ya aje makaman shi za a ɗaukan mashi wani mataki na wanke mishi ƙwaƙwalwa. Ka gane, har gwamnatin jiha ga ta ba da wurin da za a yi wannan horon. So abin da nake son in ce, gwamnatin tarayya tana da alhakin irin dai daddohar da gwamna Dauda Lawal ya yi. Ya tahi ya ga mai ba shugaban ƙasa shawara so shidda. Ya ga hafshan hafsoshi so shidda.
A ranka kada mu kauce da maudu'in da muke na
So wai abin da nake nuni, bai dai kawar da matsalar tsaro ba, kuma shi gwamna ya yi duk abin da za shi na a zo a kawar da matsalar nan. To in za a taho neman zaɓen Tinubu, su yi ƙoƙari cikin waga shekara ɗin a kawar da matsalar tsaro. Sai su zo su ce Zamfara mun isko ku cikin matsalar tsaro, mun kawar da ita kamar yadda muka yi alƙawari, ku sake zaɓen mu. Amma in ba ku kawar da shi ba kuma talaka na cikin halin matsin tattalin arziki. Shinkafa da ya 8,000 kamin APC ta fara mulki, yau 80,000 yake sayanta. Ba abin da bai lunka 10 ba. Sa'an nan shi talaka don bai san ciwon kanshi ba ya sake zaɓen su wai don sun tara gwamnoni. Goodluck bai tara gwamnonin ba kuma ya kasa cin zaɓen. Ya an kai Goodluck bai da gwamnonin ya ci jiha 11 da Abuja?
Peter Obi.
Sun ka zo kakkakaf da ita APC da ke da duk gwamnonin da ita PDP. Raba raba daidai sun kai.
A ranka cikin wannan guguwar sauyin sheƙa, 'yan adawa ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar suna ƙoƙarin ƙirƙiro wata sabuwar jam'iyya. Wasu suna ganin cewa a biɗi wani fati a bar PDP tun da rikicinta ya yi yawa.
Wato duk
Ban sauka ba ranka yaɗe. A nan Gwamna Dauda Lawal wani matsayi yake? Shin zai bi wancan haɗaka ta su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a canza jam'iyya, ko kuma a ɗauko wani sabon fati na cikin ƙananan fati a inganta shi, ko zai yi zanne ne a jam'iyyar PDP?
Ni abin da na sani yanzu, zaman da aka yi suna can suna mitin na jam'iyyar PDP saboda NEC da ake shiri. Na san da cewa taro ma na gaba na jam'iyyar PDP a Zamfara za a yi shi. Dauda yana nan PDP, kuma komi wuri ya ƙure, ka san ko Dauda ko da sabon fati ya taho, Peter Obi sabon fati ya taho da shi don LP bai da ko sanata misali, bai da wani abin nan. So amma ya hito da shi, kin gi tsiri da ya ci zaɓe, kuma shi ya so ma ya kai ƙarar akan cewa shi ya ci zaɓe, kuma bai da kowane gwamna. Saboda haka ni abin da na sani ne, Dauda yau ko fati ya ɗauko sabo hul zai ci zaɓen shi a Zamfara. Kuma irin kishin shi da ciyar da jihar shi gaba da aka shaide shi a ƙasa, za a san da cewa duk fatin da ya taho yana iya tasiri. Aƙalla jihohi, kai ba jihohin arewa har na kudu wanda suka san menene. Saboda ka sanar da talaka halin da yake ciki abu ne mai sauƙi yanzu. Da ka buɗe baki ka ce yanzu kai talaka halin da kake ciki kamin APC ta walin mulki da yanzu ya kake? Anya ba kai ne ke sayan shinkafa 8,000 ba, yanzu kuma 80,000, ka sake sayan zaɓen wa'yanga. Saboda haka yadda ka san Peter Obi ya yi tasiri, bai da jiha ko guda, amma ya ci 10, 12 za mu ce in ka haɗa da Abuja. APC da ke da gwamnonin kusan akasarinsu gaba ɗaya ya zo da ke suka samu 12. Kuma wannan da a ce ba a samu matsala irin ta Wike ba a PDP, wanda suka yi kutun gwila suka samu gwamnoni biyar suka haɗa kai suka yaƙi PDP, da PDP tabbas ita za ta kawo gwamnati. Ko shi Peter Obi ai daga fatin PDP ya hita, gwamnonin da suka bashi goyon baya na kudu ɗin ai na PDP ne. To za ka cewa APC warwas take ƙasa, rarrabuwa ce ta zo ta ba su mulki. Saboda haka mu ba mu shakkun duk shawarar da Dauda Lawal ya yanke. In dai Peter Obi yana iya cewa ya hita ba bai shiga APC kuma ya bar PDP, ya hito da LP ya zo ya ci jiha 12. To in jihohin waɗanda manyan 'yan takarkarin guda uku kowa 12 biyu ya ci, shi ma ya ci 12. Kaga kin yi tsirci yana iya cin zaɓen ƙasar nan. To balle irin Dauda, me za ka gwadi na Peter Obi?
Amma na Dauda kowa san da halin da Zamfara take ciki a halin yanzu. An san shi ne ke iya tunkara 'yan jarida ya ce bai saci kuɗin mutane ba. Ka san akwai 'yan jarida da suka yi interview da shi a Abuja, suka ce, ya aka yi kuɗin da kake ansa, don an san da cewa jihar Zamfara tana cikin jihohi masu ƙarancin kuɗi da ake rabawa a Abuja ko wani wata. Aka ce ya aka yi kuɗinka kaɗan amma aikinka ya yi yawa. Eh? Ko jihohin da suka yi ku an san kuɗi ba a ga irin aikin da ake yi kamar yadda ake yi a Zamfara. Ina kake samu kuɗi? Ya ce shi ba ya sace kuɗin mutane, kuɗin al'umma. Sa'annan ya nemo duk agaji wanda zai taimaka mashi a yi wasu abin da kuɗin Zamfara ba su iya yi. Sa'annan ya daɗe duk kuɗi inda kuɗi ke zurarewa. Sa'annan ya inganta kuɗaɗen da ake ansa na shiga. Abin da ya raya Legas kenan. Raya kuɗin da Legas ke ansa lokacin da Obasanjo ya ce bai ba su kuɗi don sun yi ƙananan hukumomin da ya ce sai sun rushe su. In ba haka nan ba zai ba su kuɗi ba don ba ƙananan hukumomi ba ne waɗanda doka ta tanada a tsarin mulkin Najeriya. Da Tinubu lokacin yana gwamna ya ce bai yi, aka ƙi ba su kuɗi, suka zauna suka inganta kuɗin shiga na Legas. Duk masana'antu da wuraren da ya kamata su biya haraji, da duk ƙanana da manya aka tara lalle su biya haraji. Sai ga Legas abin da take ansa ya lunka abin da take ansuwa daga Abuja. A halin yanzu abin da Legas ke ansuwa daga Abuja biliyan 23 zuwa da 5 a wata. Amma abin da take tattarawa cikin gida biliyan 80 zuwa 85 kowane wata. Ta lunka abin da a bata kuɗi daga Abuja da kada a bata za ta rayu. So za ka ga cewa shi Dauda irin wanga mataki da ya ɗauka na ganin cewa ya raya Zamfara ta dogara da kanta. Mu hita wannan abin da ake muna gori cewa mun dogara ga ƙasashen kudu, jihohin kudu da fetur ɗinsu su ne ake zuwa wata-wata ana raba kuɗi. To shi abin da yake so a gino zinarin Zamfara misali. Yanzu ai ƙasar Inyamurai ta kira Orji Kalu ya zo ya buɗe mai kamfani masana'anta ta tace gwal da sauransu, a arzikin ƙasa, ba wai zinari kawai ba. Zai yi aiki kan fiye da watakila abu guda huɗu, tantalite, menene menene, ka gane? To ba ɗan nan ba ne, amma shi ya biɗo su ya ce ya zo ya sa hannu. Ka san da cewa ya yi ma Dangote magana, shi ma ya zo ya sa. Shi kan shi Orji Kalu da ya taho, magana ta kawo shi wanga lokacin da ya zo kaddamar da ma'aikatan lamuran mata. Ai ba ita ba wannan aikin ya kawo shi ba. Abin nan ce ta zo daidai da zama. Saboda haka sai His Excellency ya ce ya buɗe mai wannan wurin. Amma abin da ya zo ya diba yanayin kawo masana'antu guda biyu, da guda ta ɓangaren amfanin gonar jihar Zamfara, abinci musamman. Misali a ce Zamfara tana da sassan masara, zai iya buɗe kamfanin fulawa, semolina ko wani abu, ka gane? Duk abin da ko ma shinkafa ce za a yi packaging da mi da mi, ya dai taho ya gani. Tunda ya san shi tun yana bankin Mai Giwa. Hamshakin mai kuɗi ne, ka san kuma su can 'yan kudu maso gabas Inyamurai suna da sha'awa da kafa masana'antu. To tunda ya san ƙarshen shi tun yana banki Mai Giwa, ya kira shi ya zo. Kuma ka san ya tai China ya kawo. So wanga labari na yadda Dauda ke so ya ciyar da Zamfara cikin hanzari, ya ciyar da ita gaba cikin hanzari, sananne ne ga Najeriya. Saboda haka ko fati sabo ya zo da shi, to za ka ga cewa yadda Peter Obi ba a ko san shi ba ya zo ya tasiri, to Dauda an san shi da kishi, ya fuskanci talabijin da ke watsa labari duk faɗin ƙasa, ya ce shi bai saci kuɗin Zamfara ba, shi yasa aikin shi ka afki. To kaga abin da talakan Zamfara, Najeriya ke so kenan, ya ga mutum mai gaskiya, mai kishin a ci gaba.
Bari mu cira daga wani magana. Ana ta yaɗa maganganu a cikin jiha cewa ko kuma waɗanda suka yi wancan tsohon gwamnati, watanni 3 na ƙarshen gwamnatin gwamna Matawalle bai biya waɗanda Ko kuma ana zargin bai biya masu riƙe da muƙaman siyasa ba.
Ba zargi ba ne, bai biya su ba.
Ana bai biya waɗanda suke da muƙaman siyasa ba. Sai yanzu ana ta yaɗa cewa Gwamna Dauda akwai yiwuwar ya biya su, ko kuma suna buƙatar cewa Gwamna Dauda ya biya su waɗannan
Tabbas suna
alhaki nasu na watanni 3.
Yes.
Menene za ka mana sharhi akan wannan magana da take yawo a cikin jihar Zamfara?
Wato ka gane, ana samun irin wannan. Kaga ko mu lokacin da muka bar gwamnatin Mamuda, ba a biya mu haƙƙinmu na barin aiki ba gaba ɗaya. Lokacin da gwamnatin Shehi za ta shigo, Abdulaziz Yari, sai shi Mamuda ya ce bai kamata sabon gwamnati ta zo babu kuɗi, ta gaji jiha ba kuɗi, kamar yadda Matawalle ya ban ma abin nan
Gwamna Dauda.
Gwamna Dauda miliyan 4. Shi Mamuda bai son yin haka nan. Saboda haka abin da yake so ya raba kuɗinmu, haƙƙinmu na barin aiki, gratuity, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara da duk masu riƙe da muƙaman siyasa wanda ya kamata a ba kuɗin, har da shi gwamna. Aka raba kuɗin rabi, aka ba mu rabi. Abinda al'ada ita ce ko ba ba ko kwabo ba, gwamnatin mai zuwa za ta biya ka. To su munin tasu sai zama cewa gwamnan nan abinda ya kamata idan aka yi zaɓe, to don ka sauƙaƙa ma kanka ka faɗi zaɓe, sai ka ce duk ka saukar da masu muƙaman siyasa. In ba ka son su kai can don kana son ka ɗan tara kuɗi ka biya gratuity ɗinsu, ka ga baka da maganar biyan su albashi. Saboda shi aka saba, ka ga wa gwamnatin da ta zo ta yi tuntuɓe da cewa akwai matsaloli cikin albashin waɗannan masu riƙe da muƙaman siyasa. Wasu su an ba su muƙamai ba su ba aikinsu na gwamnati ba. Ka gane, saboda ka suna an sa albashi can, suna an sa albashi nan. To in har akwai wannan matsala, za ka ga ba za a yi sauri a biya duka masu albashi ba, sai an yi binciken da ya dace. Saboda haka aka biya wannan bashi da tsohon gwamnatin Matawalle ta bari na ma'aikata wata 3. Waɗannan ma'aikata sun haɗa da waɗanda 'yan siyasa fa. Saboda wancan ana ce musu civil servant, wanda ana ce musu public servant, waɗanda 'yan siyasa ne, ba ku muƙamin an kai ko zaɓen ku an kai. So tun da har ya zama cewa ita waga gwamnatin ba a biya wa'ancan ba, kaga suna da damar su yi tunatarwa, saboda abin da suke zato in ma bincike aka yi a tace waɗanda ke da irin wannan matsalolin a biya, to sun san da cewa an kai ƙarshen wannan, domin waɗanda ke da waɗannan matsalolin an mai da su ga ayyukansu a wuraren da suka bari suka ɗauki muƙami na siyasa. Kuma ko kai ne an ka ce ma kana ansa 40,000 wata, an ka ce ga muƙamin siyasa za ka anshi 120,000, za ka ansa. Saboda haka ba laifi suka yi ba. Saboda haka ni a ofis ina mai ba gwamna shawara a ɓangaren siyasa, na kan yi bincike in samu bayani, ban samu bayanin ba. Ka gane ko? Kuma ba wanda i kan wagga magana ta cewa shin ya dace a biya su ko kada a biya su. To ni ga nawa ra'ayi, wallahi ya dace a biya su, domin aiki suka yi. In ka ce za ka ɗauki mutum ya yi maka aiki, DG ne ko kwamishina ne ko mai ba gwamna shawara ne ko ɗan majalisa ne, ka gane?
Amma abin da suke faɗa, ai ba wannan gwamnati suka wa aiki ba, da hakan ga ba wannan gwamnati.
Ai yanzu wa'ancan ma'aikatan gwamnati da aka biya albashin su na wata 3, wagga gwamnati suka yi ma aiki?
Su waɗancan ma'aikata ne na gwamnati an ga ɗauke su.
Eh, to amma gwamnatin ke mulki, saboda haka ta yi ka'ida da su, kuma ai gwamnati ci gaba ce. Ka gane? In wata ta zo ta ɗauki aikin wata, saboda haka wanga aikin ta yi ma waccan gwamnati ta wuce, shikenan. Yadda an ka biya civil servant, haka na shi ma na ɓangaren mulki na siyasa, shi ma daidai ne a biya, a nawa ra'ayi. Domin in gaya maka, ni wanga rabin kuɗin baran aiki, rabi an bani fa rabi. Har yanzu ina jin takaicin ba a bani kuɗi na ba, saboda contract ce. An ka ce in kai shekara 4 za a baka kaza. Kuma abinda an manuho wannan, ka ƙara aiki, ka kasance cikin ruhin asiri, kada a ga damuwar ka nan take, tunda ita siyasa gwamnati ce ta adawa da juna. So kana gurin ɗan adawa ya ga wallanka, ka gane? Saboda haka ka samu 'yan watan nan 3, 4 zuwa 6 ba a ga tonon asirinka ba, ka gane? Saboda haka Ya yi daidai a biya ka wannan haƙƙin na barin aiki, ba ma albashi ba. Albashi wai da ka san waɗannan ma'aikatan gwamnati sun ɗanɗana kuɗarsu cewa sun yi wata 3 babu albashi. Hakanan su ma ba albashi kuma suna da iyali.
A mai girma mai bada shawara, wasu daga cikin bayanan da ke yawo a cikin jiha dangane da wannan magana cewa idan har an ce a biya waɗannan ne, to kamar an ƙara masa ƙarfi ne, while akwai waɗanda suka yi fafatuka ganin cewa Gwamna Dauda ya zama da su
An yi uwa ka uba ka da su a runhunan zaɓe.
Suna zaune gida ba
To ai ba haƙƙin waɗannan mutane ne. In ka ɗauke ni aiki, ni wanga ra'ayi ne nake gaya maka, ba na gwamnati ba ne. Amma ni inda za a tambaye ni a siyasance, ni ina son ɗan siyasa in yi aiki ya ci riba aiki abin nan ɗin shi. Wato akwai wani malamin management ana ce mishi Peter Drucker na duniya. Eh? Abin da yake cewa ita sana'a ko kariya, ka gane? Mai haɗari to takan zo da riba mai yawa. Ka gane? To shi yasa ya bari ya ce kalmar nan ta risk, risk arziki da Larabci, ita ce Tura sun ka ɗauka sun ka mai da ita risk, kasada. Ka gane? Wato Laraba suna kasada su ratso hamada ko hamada ta ruhe su, rairan hamada ya ruhe su, su mutu, ko su kai inda za su. To in suna kai inda za su, za su ci riba don abin da duk za su kai ba su ɗaya da shi. Ya duk kuɗin da za ka tara.
Na'am, ranka da kasancewar lokaci ya mana halinsa. Domin mun samu kusan minti 50 da wani abu na wannan tattauna tare da kai. Muna fatan nan gaba idan mun ka sake gayyato ka, za ka zo ka musu ka ma al'ummar jihar Zamfara cikakken bayanai akan abubuwan da ke faruwa ciki da wajen gwamnatin jihar Zamfara. A masu kallon mu, muna tare da mai girma mai bada shawara kan harkokin siyasa, Honorable Ilyasu Buhari Mai Jiga, wanda muka tattauna da shi a wannan shiri na Dimokuraɗiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara.
Ko yaushe ina shirye, na gode.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ni dan uwanku Abdulkarim Umar Lahidda nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa gwamna.
Ba a sa guda a gwamna ya iso. Gamji ne jirgin.